Wannan lokacin da muke fuskanta, an fara fuskantar ƙarancin ruwan sha, rijiyoyi suna kafewa, borehole sun fara karanci, ga abubuwa na dai na matsalar ruwa, an fara layi layi na ruwa. Don haka muna kira ga duk masu arziki, masha Allah, mutanen dai tun jikun ina nan, ban san sauran wasu rayu ba, a nan zai Zaria suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mutane suna fidda kawunan famfo a cikin unguwanninsu. Allah saka muku da alkhairi, muna kuma fatan alkhairi, kuma an muna muku bishara. Annabi ya ce mafi alkhairin sadaka ita ce sadakar ruwa da za a bayar. Ba wata sadaka za ka ta alkhairi fiye da ta sadakar ruwa. Kawunan famfon nan da kuke fitarwa alheri ne a gare ku, ba za ku yi mamaki ba sai kun je lahira, za ku yi farin ciki da wannan abin da kuke ba na ruwa. Don haka ku ƙara, ku sai mai, in babu mai ku sa a cika, a kunna borehole dare da rana, mutane musulmi zo su ɗauka. Wanda ma yake da shi ya san rijiyar shi za ta bayar, da bai fito da kan famfo, ya fito da shi a ba musulmai su sha ruwa inda suke. Kana da kuɗi, borehole ɗin anguwarku ta lalace, ka gyara saboda musulmi samu ruwa, su samu sauƙi a wannan azumi ɗin. Sannan baka da, kana da shi ma, kaga wani riga ya kamata a gina, ka je ka ba da kuɗin a gina borehole, ka ce wannan ka ba da shi falal sadaka ga iyayenka, ko kuma gashi nan Allah ka ansa ka biya bukatuna, Allah zai biya maka bukatunka. Sannan muna kira ga hukuma ta local government, chairman kenan, mai gina chairman, wato Malam Jamilu da Injiniya Jamilu Jaga, wato muna kira lalle borehole da suke garin nan na Zaria gaba da muna kira gare su je su gyaggyara wannan abubuwan suka lalace. Waɗanda wurin da ake buƙatar yin sababbi kuma, na san injiniya ne shi, shi ma je ya gina sababbi da kuɗaɗen mutanen Zaria local government, a yi musu wannan, sai ka samu lada. Sannan mutane su gane cewa eh to lalle sun faru, sun zaɓi, ba su zaɓin tumun dare ba. Allah sa mu dace, Allah ka shige mana gaba, ka sa mu gama lafiya.